School ɗin su Haisam a cikin quarters ɗin Fatara yake, amma akwai ɗan nisa a tsakanin gidan su Nihal da school ɗin. Duk da haka, saboda azaban mugunta, Mom ta ce a ƙafa za ta rinka kai shi school. Gashi motoci sun kai bakwai a gidan, saboda su Fa'iza da Fauziya ma kwanan nan aka so musu sabbin motoci na zuwa school, amma kullum haka Nihal take goya Haisam ta kai shi school sannan ta dawo.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Littafai. Har yanzu dai muna cikin littafin nan ne mai suna Wuya Ba Ta Kisa, wanda Shalele ta rubuta. A makon da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda su Umma suka haɗa kayansu suka shiga mota domin komawa Yola, inda za su je su yi shirye-shiryen komawa Turkish inda aka yi ma abban su Fawaz Ambassador. Yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan shekara 2, rayuwa cike da kunci da azaba Nihal take, domin kuwa yanzu Momi ta ninka azabar da take yi mata, kuma da ke ta kai shekara 8 yanzu an fara saka ta ayyukan gida, domin kuwa har wanke-wanke take yi. Aliyu ya gama secondary ɗin shi ya dawo, ɗan zaman da ya yi a gida na awaiting result shine ta ɗan samu sassauci. Result ɗinsu na fitowa, Momi ta sa aka sama ma Aliyu admission a Switzerland, aka tura shi karatu. Aliyu ya tafi, ba daɗewa aka fara crisis ɗin da ake yi a Jos. Nan take mutanen unguwar suka fara shirin yin hijira. Cikin ƙanƙanin lokaci kowa ya watse daga unguwar. Babban birnin jihar Jigawa, New World Home Office, Daddy ya yanke hukuncin za su koma. Da ke dama shi ɗan asalin Birnin Kudu Local Government ne. Cikin garin Dutse ya je ya sayi gida a wata unguwa mai suna Fatara Quarters. Gidajen offset ne masu kyau. Sai ya sayi guda biyu ya gyara su, aka yi musu fenti, aka yi interlock a compound ɗin gidan. Sannan ya yi haɗaɗɗen garden da swimming pool na shaƙatawa a cikin gidan. Nan take duniya ta dawo wa Hajiya Laura sabuwa. Ga haɗaɗɗen gidan da ya ci uwar na Jos, gashi kuma Abba yana buɗa mata sosai, domin kuwa duk watan duniya 500,000 yake turowa a account ɗinta, saboda haka ba ta da wata matsala. Mom ce ta fito daga haɗaɗɗen falonta, cikin masifa take kwalla kiran Nihal, tana cewa, "Ke dan uwarki, me kike har yanzu baki zo kin ɗora mana breakfast ba? Gashi Fa'iza lectures ɗin safe take da shi." Wata kyakkyawar yarinya naga ta fito, wato mai karatu. Ko maki idan ya kalle ta sai ya sake sha'awan ya ƙara kallonta. Kyakkyawa ce irin ta bugawa a jarida, doguwa ce siririya, tana da hips wanda zai burge ka, ga gashi har gadon baya, fara ce tas irin farin da zaka rantse ba a Najeriya ta yi rayuwa ba. Ha ha ha. Mai karatu, ba zan iya faɗa maka irin kyan yarinyar ba da haɗuwarta. Sai dai kawai zan iya ce maka she is so elegant. With respect ta ce, "Gani Mommy." Harara ta wurga mata ta ce, "Me kike tun ɗazu baki fito ba?" Cikin sweet voice ɗinta ta ce, "Haisam na yi wa wanka." Haisan ɗan autan Momi ne, bayan sun dawo Dutse ta haife shi, yanzu haka shekaransa 4. Da faɗa Mom ta ce, "Kuma a shirya Haisam kaɗai kika daɗe haka? Dalla sauri ki je ki ɗora breakfast." Jiki yana rawa Nihal ta miƙe ta nufi kicin. Cikin sauri ta fara aikin breakfast ɗin. Doya da kwai ta soya musu da pepper soup ɗin kifi da ke ba su da wahalan dahuwa. Sannan ta dafa ruwan zafi a kettle ta zuba a flask. Sai da ta gama haɗa komai a dining sannan Fauziya ta taso tana wani basarwa, ta zauna ta zuba a plate tana ci. Ita ma Nihal plate ta ɗauko ta zuba wa Haisam ta bashi a baki har sai da ya ci ya ƙoshi. Sannan ta buɗe lunch box ɗin shi ta zuba mishi snack. Sannan ta sa lemu, ta ɗauko school bag ɗinsa ta goya shi suka fita. School ɗin su Haisam a cikin quarters ɗin Fatara yake, amma akwai ɗan nisa a tsakanin gidan su Nihal da school ɗin.
Amma duk da haka, saboda azaban mugunta, Mom ta ce a kafa za ta rinka kai shi school. Gashi motoci sun kai bakwai a gidan, saboda su Fa'iza da Fauziya ma kwanan nan aka so musu sabbin motoci na zuwa school, amma kullum haka Nihal take goya Haisam ta kai shi school sannan ta dawo. Sai da ta raka shi har bakin class ɗinsu sannan ta miƙa mishi school bag ɗinsa da lunch box ɗinsa.
Jamani Arewa Studio. St. Paul.
Ɗaga mata hannu yayi ya ce, "Yaya Nihal, bye bye." Smiling ta yi ta ce, "Bye, lil bro." Kamar kullum a gajiye ta dawo gida ga yunwa. A falo ta tarar da Fauziya da Mom sun gama breakfast suna hira. Ɗiban food flask ɗin ta yi ta nufa da su kicin. Sai da ta tafi kicin sannan ta buɗe za ta zuba guntun ta ci, amma abin takaici babu, sun cinye. Cike da tausayi Hinde mai musu aiki ta ce, "Mu ta raba mawa muka ci, da na san baki ci ba ai da na rage miki." Smiling Nihal ta yi ta ce, "Ba damuwa, Baba Hinde." Komawa wajen Mom ta yi ta durƙusa ta ce, "Mom, na ga an cinye abincin kuma ban ci ba." Taɓe baki Mom ta yi ta ce, "Au, ni na manta ma da ki, sai dai ki ɗinɗima sauran tuwo ki ci." Tuwon shinkafa aka yi jiya da egusi soup, miyan ta yi mata daɗi sosai, amma da daddare kaɗan aka zuba mata, ko ƙoshi ba ta yi ba, kuma gashi yanzu ya kwana. Tana kuka tana komai, ta ɗumama tuwon ta ci. Bayan ta gama ta je ta ci gaba da ayyukanta. Kullum ita take share ɗakin Mom da na su Fauziya, ta wanke musu toilet, sannan ta ɗora abincin rana. Idan lokacin tashi daga school yayi, ta je ta ɗauko Haisam, da yamma ta kai shi Islamiyya, sannan ta dawo ta ɗora abincin dare. Kullum haka rayuwa take, ba wani hutu. Tun tana jin ciwon jiki har ta saba, kuma gashi har yanzu ba a bata abinci tana ci tana ƙoshi. Yau tun yamma Nihal take jin zazzaɓi, amma haka ta daure ta ci gaba da ayyukanta. Tana idar da sallan isha'i, ko abincin dare bata tsaya ta ci ba, ta shiga cikin bargo ta lulluɓe saboda sanyin da take ji. Nan take baccin wahala ya ɗauke ta. Mom ta lura da rashin fitowar Nihal amma bata bi ta kanta ba. Washe gari da ƙyar ta tashi ta shirya Haisam sannan ta haɗa musu breakfast. Fauziya da Fa'iza ne suka fito cikin shiri da ke dukkansu lecture ɗin safe. Ce wa Nihal ta yi ta ce, "Yaya Fauziya, don Allah ku tafi da Haisam ku dropping ɗin shi a school, wallahi ba ni da lafiya, ba zan iya kai shi ba." Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Baki ga mun yi latti ba? Gara ma ki je ki kai shi." Ba su jira abin da za ta ce ba suka fice. Da gudu Haisam ya zo ya kama hannunta ya ce, "Yaya Nihal, mu tafi." Kneel down ta yi a gabansa cikin cool voice ta ce, "Lil bro, ba ni da lafiya, ba zan iya kai ka ba yau. Ka je ka faɗa wa Mom ta sa direba ya kai ka." Da gudu ya tafi ya faɗa mata, aikuwa ta fito har huci take. A zaune ta same ta ta dafe kai. Cikin tsawa Mom ta ce, "Don uwarki, ke kika turo shi wajena?" Nihal za ta yi magana ta ce, "Dalla yi min shiru, ina so ki tashi yanzu ki kai shi ko na ci ubanki a gidan nan." Miƙewa Nihal ta yi, kanta banda sarawa ba abin da yake yi. Hawaye masu zafi suna zuba a kan idanunta ta ce, "Don Allah idan da paracetamol ki bani na sha, wallahi kaina kamar zai fashe nake ji." Cikin fushi Mom ta ce, "Kai min yaro school tukunna ki dawo." Tana jin jiri tana komai haka ta goya shi suka fito. Suna barin layin gidan ta ce, "Lil bro, sauko, na gaji." Kama hannun shi ta yi suka tafi. Idan sun yi tafiya ta ɗan gaji sai su tsaya ta huta sannan su ci gaba. Bayan ya shiga class ta juyo ta tafi. Tana tafiya tana haɗa hanya saboda jirin da take ji. Masifan ciwon ciki da ciwon kai ne take ji. Ji take yi cikinta ya murɗe, bayan ta ma ya riƙe. Tsugunnawa ta yi a gurin sai ta fara kwarara amai. To masu sauraro, A nan za mu dakata, sai Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu da ku a wannan makon. A madadin Ashirin Lawal na Goma Ruwan Ɓaure da ke sanya ido a kan shirin da kuma jami'in da ke sanya shirin a cikin faifai Nura Muhammad. Aisha Mustapha ke cewa sai Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu da ku a wani makon.